Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin shugaba Buhari ba ta shirin biyan tubabbun 'yan Boko Haram naira 150,000 a wata, cewar hadimin shugaban ƙasar wato Bashir Ahmad. Har wa yau za ku ji cewa ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa wato Ipman a taƙaice ta yi Allah wadai da yunƙurin ƙarin farashin mai zuwa naira 170. Har wa yau za ku ji cewa jami'an kwastam sun buɗe wa fusatattun matasa wuta a jihar Kebbi, a inda mutum ɗaya ya ce gagarinku. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya gana da babban ɗan adawan ƙasar Henri Konan Bédié. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Manchester United ta tuntuɓi wakilin Cristiano Ronaldo a hukumance a yunƙurin ɗauko ɗan wasan daga ƙungiyar ta Juventus. To kanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin sauraron cikakkunsu daki-daki. Sunana Rabiu Abdullahi. Hadimin shugaban ƙasa kan sabbin kafafen yaɗa labarai Bashir Ahmad ya ƙaryata maganar cewa gwamnatin Buhari na shirin fara biyan tubabbun 'yan Boko Haram naira 150,000 a wata. Rahotanni sun nuna cewa gwamnatin Najeriya na biyan tubabbun 'yan Boko Haram albashi na naira 150,000 a duk wata. Amma Bashir Ahmad ya ce wannan labarin bogi ne kuma ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da hakan. Sannan Ahmad ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter, a inda ya ce gwamnatin tarayya ba ta shirin fara biyan tubabbun 'yan Boko Haram har naira 150,000 a wata, yana mai cewa labari ne maras asali kuma na bogi. Ƙungiyar 'yan kasuwan mai masu zaman kansu wato Ipman a taƙaice ta siffanta ƙarin farashin depo na man fetur daga naira 147 da kwabo 67 zuwa naira 155 da kwabo 75 ba tare da la'akari irin halin da al'umma ke ciki ba, da cewa wani nau'in rashin imani ne. Farashin depo dai shi ne farashin da ake sayarwa 'yan kasuwan man fetur, sannan su sanya nasu farashin kafin sayarwa 'yan Najeriya. Ƙungiyar ta Ipman ta yi kira ga gwamnatin tarayya kan ta dakatar da wannan ƙarin da hukumar NNPC ta sanar. Shugaban ƙungiyar ta Ipman a yankin kudu maso yamma Alhaji Dele Tajuddin ya bayyana hakan ne a jawabin da ya saki a Abeokuta, wato babban birnin jihar Ogun, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Sannan ya ce ƙungiyar na roƙon gwamnatin tarayya saboda gudun fushin jama'an ƙasar da ke fuskantar matsalar tattalin arziki. A cewarsa, wannan ƙari zai shafi kuɗin jigilar mai, kuɗin lodi, kuma gwamnati ba ta tunanin halin da 'yan kasuwa da al'ummar ƙasa ke ciki. Sannan ya bayyana cewa Ipman za ta yi ganawar gaggawa da masu ruwa da tsaki domin tattaunawa a kan lamarin. Rahotanni dai sun yi nuni da cewa da alama 'yan Najeriya za su fuskanci hauhawar farashin man fetur kwanan nan a faɗin tarayya saboda sabon farashin jigilar mai a depo da hukumar PPMC ta ƙara daga naira 147 da kwabo 67 zuwa naira 155 da kwabo 17, a cewar jaridar Premium Times. Hukumar ta PPMC wani sashe ne na kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC, masu shigo da kusan dukkan man fetur da ake amfani da shi a ƙasar nan. Farashin man yanzu na iya tashi zuwa naira 170 duk lita a gidajen mai. A takardar da kamfanin ya saki a ranar 11 ga watan Nuwamba, an gano cewa za a fara sayar da mai a wannan farashin ne a ranar 13 ga watan Nuwamban shekara ta 2020. Takardar da Ali Tijjani na PPMC ya rattaba wa hannu ta nuna cewa kuɗin shigo da tattaccen mai daga ƙasar waje ya hau daga naira 119 a Watan Satumba zuwa Naira 123 a watan nan na Nuwamba da muke ciki. Tawagar jami'an hukumar kwastam ta Zone B Kaduna da ke aiki a titin Kamba zuwa Bunza sun harbi wasu matasa da ke zanga-zanga, inda suka kashe guda suka raunata wasu da dama, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito. Sai dai sanarwar da kakakin hukumar ya fitar a ranar Alhamis, Ma Magaji, ya ce matasan sun kai wa jami'an hari ne bayan sun tare wata mota ɗauke da buhunan shinkafar ƙasar waje da ake zargin an shigo da ita ta haramtacciyar hanya ne. A cewar sanarwar, matasan da ke ɗauke da muggan makamai sun yi yunƙurin karɓe bindigar ɗaya daga cikin jami'an ne, sakamakon haka aka yi harbin bindiga wacce kuma harsashinta ya samu ɗaya daga cikin matasan a kafaɗarsa. Ya ce an garzaya da matashin da ya raunata zuwa babban asibitin Kamba nan take, a inda daga bisani ya rasu, sannan wasu daga cikin jami'an suka samu rauni. Sanarwar ta ci gaba da cewa haɗakar jami'an tsaro sun daƙile harin da wasu fusatattun matasa suka kawo daga baya na yunƙurin ƙona barikin kwastam da ke Kamba. A ɓangaren sa kuwa, Sarkin Kebbi, yayin yi wa iyalan matashin da ya rasu ta'aziyya, ya nuna rashin jin daɗinsa game da rasa ran da aka yi. Haka zalika ya kuma gargaɗi matasan kan su guji yin fito na fito da jami'an tsaro da ke gudanar da aikinsu da doka ta tanadar musu. Rundunar sojoji ta Operation Lafiya Dole ta Najeriya ta ce sun kashe 'yan ta'adda biyar tare da gano maɓoyar makamai lokacin yaƙar ta'addanci a arewa maso gabas. An bayyana haka ne a ranar Alhamis ta bakin mai kula da yaɗa labaran soji, wato Manjo Janar John Enenche, lokacin da yake jawabi a birnin tarayya Abuja, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito. Ya yi bayanin yadda sojoji ke ci gaba da dirarwa ayyukan 'yan tada ƙayar baya da masu ayyukan ta'addanci ana samun nasara. Enenche ya kuma ce a ɗaya daga cikin atisayen da suka gudanar ranar 8 ga watan Nuwamba, jami'an atisayen sun yi amfani da basira wajen gano wasu da ake zargin masu safarar bindiga ne a Tangaza da ke jihar ta Sokoto. Sun kuma kama mutane biyu da ake zargi, Abubakar Muhammad da Ansi Usman Janare, da kuma ƙwato ƙaramar bindiga mai sarrafa kanta, bindigu ƙirar AK-47 guda huɗu da ƙananan harsasai guda 586, sai kuma harsasai na musamman guda 100 da kuma mashin ɗin hawa guda ɗaya. Ya kuma roƙi 'yan Najeriya da su taimaka wajen miƙa bayanan da suka dace don taimakawa wajen kakkaɓe 'yan ta'adda daga ƙasar nan. 'Yan sanda a Kano sun shiga farautar ɓarayin waya, wanda hakan ya yi sanadiyyar damƙe har guda 60 daga cikinsu, kana kuma sun gano ɗaruruwan wayoyin da 'yan daba suka ƙwata daga hannun bayin Allah ta ƙarfin tsiya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A. Sani, wanda aka fi sani da Kalamu Wahid, shine ya sanar da hakan lokacin taron ilmantarwa da masu sana'ar sayar da waya, inda aka yi musu ƙarin haske akan buƙatar haɗa hannu da jami'an tsaro don yaƙar mummunar ta'asar ƙwacen waya. Da yake nuna godiyarsa, kwamishinan ya ce na'urar bin diddigi ta Naira miliyan 500 da gwamnatin mai girma Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta siya wa rundunar 'yan sanda a Kano ta taimaka matuƙa wajen gano ɓarayin da kuma wayoyin da suka sace. A cewarsa, na'urar bin diddigin jami'an tsaron, wadda ba iya su kaɗai suke mora ba, har da makwabtan jihohin Katsina, Jigawa, Zamfara, Sokoto da sauransu, ta taimaka wajen yaƙar fashin da makami, ta'addanci, satar mutane da sauran manyan miyagun laifuka. Kwamishinan Sani, wanda aka fi sani da Kalamu Wahid, wanda mataimakin kwamishina mai kula da atisayen rundunar ya wakilta, wato DCP Balarabe Sule, ya ce yawan samun koke-koken mutane a Ɗan Agundi, titin Obasanjo, Rijiyar Lemo shine ya jawo hankalin hukumar 'yan sandan suka ɗauki matakin gaggawa, inda suka farwa 'yan fashin wayar ba ƙaƙƙautawa.
Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 212 da suka kamu da cutar corona a ranar Alhamis a faɗin ƙasar. Da wannan sabbin alƙaluman, jimillar waɗanda cutar ta kama a ƙasar sun kai 64,728, an kuma sallami mutane 60,790, sai kuma mutane 1,162 da suka mutu. Jihar Legas ce mai adadi mafi yawa da mutane 71 da suka kamu a ranar ta Alhamis, sai jihar Imo mai mutane 26 da jihar Plateau ita ma da mutane 26, sai birnin tarayya Abuja da ke da mutane 19, a inda Ondo kuma na da mutane 17, jihar Kaduna na da mutane 14, sai Rivers da ke da mutane 9, a inda Oyo ma ke da mutane 9, jihar Katsina na da mutane 6, sai Osun da ke da mutane 4, a inda jihohin Bauchi, Ekiti, Nasarawa da Ogun ke da mutane biyu, Kano da Kwara da Taraba na da mutane ɗaiɗaya. Sai kuma labarin ƙetare, shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya gana da babban ɗan adawar ƙasar Henri Konan Bédié, a inda suka yi alkawarin tabbatar da zaman lafiya bayan tashin hankalin da ya biyo bayan zaɓen ƙasar wanda ya kai ga rasa rayuka. Bayan ganawar shugabannin biyu a Hotel du Golfe da ke birnin Abidjan, 'yan siyasar sun shaida wa manema labarai cewa wannan mataki ne na farko dangane da aniyarsu ta tabbatar da zaman lafiya a ƙasar, inda suka yi alkawarin ci gaba da tuntuɓar juna. Ministan sadarwar ƙasar Sidi Tiemoko Toure ya sanar da cewar mutane 85 aka kashe a tashin hankalin da aka samu, yayin da 484 suka samu raunuka. Sai kuma labarin wasanni, ƙungiyar Manchester United ta tuntuɓi wakilin Cristiano Ronaldo a hukumance a yunkurin ɗauko ɗan wasan ɗan ƙasar Portugal daga Juventus. Juve dai na shirin barin ɗan wasan mai shekaru 35 ya tafi idan bata lashe kofin zakarun Turai ba, a cewar jaridar Record. Har wa yau kuma ƙungiyar Arsenal, Chelsea da Tottenham suna son ɗaukan ɗan wasan Bayern Munich Jerome Boateng. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Jamus mai shekaru 32 zai iya barin ƙungiyarsa ba tare da ko sisi ba, a yayin da Bayern ta nuna cewa ba za ta sabunta kwangilarsa ba. Sannan kuma ƙungiyar Wolves tana ƙara jin haushin Adama Traore, wanda har yanzu bai sabunta kwangilarsa ba. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Spaniya mai shekaru 24 ya amince ya sabunta kwangilarsa da baki ba a rubuce ba a makon jiya. A gefe ɗaya kuma jaridar Insider ta wallafa cewa ƙungiyar Chelsea za ta sake zawarcin ɗan wasan West Ham da Ingila wato Declan Rice a watan Janairu. Ƙungiyar za ta sayar da manyan 'yan wasanta biyu domin samun kuɗin siyan ɗan wasan mai shekaru 28. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace labaran, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa mu ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.